Ja alqadrul mahtum, sai ainihin kaddara wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da ita sai ta zo. Almusaddiqu liqawlihi ta'ala, wadda ke gaskata maganar Allah Maɗaukakin Sarki da Allah yake cewa: wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama ba ya zo ya dawwama ba ne, shi ya zo ne a matsayin shi na manzo, kuma kafin shi manzanni sun gabata sun wuce. Ma'ana ma jaza alal mithli fa ja'izun alal mumathil. Shi Muhammad ba ya zo dawwama ba ne, ya zo ne a matsayin ɗan isar da saƙo. Misali, ka taɓa jin wanda aka aika ya je siyo kaza ya je ya zauna a wurin? Ashe akwai alamar duk wanda aka aika zai yi me? Zai dawo. Don haka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ya zo zama ba ne, ɗan aike ne. Kuma kafin shi an samu wasu da aka aiko sun zo sun tafi. Shi ma me zai faru kenan? Shi ma zai tafi. Don haka afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Yanzu nan idan ya rasu ko kuma aka kashe shi, sai ku yi ridda kenan, sai ku bar ainihin addinin ku, ku koma yadda kuke a baya. Daga cikin fiƙihun da za mu samu a nan shine me? Shine akwai yiwuwar manzon Allah ya rasu, akwai yiwuwar manzon Allah a kashe shi. Domin me? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta mana ayoyin Alƙur'ani dangane da me? Siffar Yahudawa. Mecece siffarsu daga cikin siffofinsu? Wa yaqtuluna anbiya bighairi haqq, suna kashe annaba ba tare da gaskiya ba. To ashe idan kun fahimci wannan da kyau jama'a, mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba dalili ce akan me? Akan ayi ridda ba. Kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da a ce an samu nasara ba dalili ne akan cewa me ba, an yi ridda. Kenan yanzu mutuwar Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi ko kisan da aka yi wa Sheikh Ja'far Mahmud Adam, wannan dalili ne akan ahlus sunna su watsar da sunna? Ba dalili ba ne. Domin waɗannan mutanen muke kwaikwayo, su ne manzanni da mabiyansu. Yanzu nan Allah yana magana da mabiyan ne kai tsaye, ce afa in mata aw qutila. Yanzu nan a ce in ya rasu ko kuma an kashe shi, ashe akwai yiwuwar ya rasu kenan, akwai yiwuwar a kashe shi. Amma wannan dalili ne akan ku yi ridda? Ba dalili ba ne. Sai Allah ya ce wa man yanqalib ala aqibaihi, wanda duk ya ridda ya koma idda yake a da, falan yadurra Allah shay'a, ba zai cuci Allah da komai ba. Wa sayajizillahu shakirina, kuma Allah zai ci gaba da godiya ga waɗanda, wato Allah zai ci gaba da sakamako ga waɗanda ke gode mai. Mecece godiya ga Allah? Waɗanda suka fahimci saƙon Allah, dama wanda ya zo da saƙon zai tafi. Tafiyar ko za ta faru ne ta hanyar mutuwa ko kisa. To in haka ta faru ba zai sa su bar saƙon ba. Yo ai sadda Annabi ya rasu, za mu zo mu ji mutane da yawa sai suka yi ridda. Sadda Malam Abubakar Mahmudu Gumi ya rasu, da yawa ahli sunna sai suka watsar da sunna. Wannan dalili ne? Wannan ba dalili ba ne. In dai har an yadda da saƙon da ya zo da shi, to kuma aka koma ana zaton to ai ba zai mutu ba, to abin tambaya, kafin shi akwai irin shi? Eh, ina suke? Sun mutu. To ya aka su suka mutu, shi ba zai mutu ba tun da shi irin su ne? Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. To malam yake cewa wa ka'annama azlama ko wa ka'annama azlamat ad-dunya inda hadha al-hadith al-julal, ko jalil ne ko eh jalal ne, al-jalal. Wa ka'annama azlamat ad-dunya inda hadha al-hadith al-jalal, kamar ka ce duniya ta shiga cikin duhu sakamakon wannan ainihin wato al'amari da ya faru wanda yake mai girma ko kuma mai lullubewa. Wa kaifa la yakunu kadhalika? To ta yaya za a ce mutuwar manzon Allah ba za ta zama kamar duniya an ɗauke mata wuta ba? War rasulu sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, a halin manzon Allah cewa yake: idza asaba ahadukum musibatun, idan wata masifa ta samu ɗaya daga cikinku, daga cikin masifa akwai mutuwar malaminka, mutuwar babanka, mutuwar ɗanka, ƙonewa ko ɓatan dukiyarka, duk wannan musiba ce. Allah ya kira mutuwa da mai a ƙur'ani? In asabatkum musibatul maut. Maza Allah ya ce duk sanda wata musiba ta samu ɗaya daga cikinku, falyadhkur musibatahu bi, To sai ya tuna kuma masifar da ta same shi ta rashi na, ya gwada ya ga da masifar ɓatar motar shi da masifar mutuwar manzan Allah, wace ta fi girma? Mutuwar manzan Allah ko? Sai gane ashe ɓatar mota marare ne. Da masifar mutuwar ɗan shi da masifar rashin manzon Allah, wace ce tafi girma? Rashin manzon Allah. Sai gane ashe mutuwar ɗan shi ko matan shi ko malamin shi ko waye nashi marare ne. Sai manzon Allah ya ce fa innaha, domin ita rasuwa ta a'zamul masa'ibi, ita ce masifa mafi girma daga cikin dukkan masifu gaba ɗaya. Har masifar tashin kiyama bata kai masifar mutuwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama. Ina fata an gane. Ku karanta wannan hadisi, gashi malam ya ce ka duba littafin at-tabaqatul kubra a cikin mujalladi na 2, shafi na 275. Sai ya ce wasahahul allamatul Albani fi silsilatul ahadith sahiha. Babban malami al'allamatul Albani ya inganta wannan littafi a cikin silsilatul ahadith sahiha a rakami na 1106. Kun ji wannan hadisi sahihi ne. Don haka jama'a, kun ga kenan yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana mu kwantar da hankalinmu. Yanzu don Allah, da mutuwar manzon Allah da mutuwar Husaini, wace tafi girma? Mutuwar manzon Allah. Da mutuwar manzon Allah da mutuwar Sayyidina Ali, wace tafi girma? Da ta manzon Allah da ta Umar, wace tafi girma? Da ta manzon Allah da ta Fatima, wace tafi girma? Da ta manzon Allah da ta Abubakar, wace tafi girma? Da ta manzon Allah da ta Usman, wace tafi girma? To yanzu kenan sai a ɓata rai a ce sai kowa ya rasa ran shi a ranar da Usaini ya rasu, saboda nuna wa Allah lallai mun ji jimamin wannan mutuwar, amma ranar mutuwar manzon Allah ba za a ɗauki wannan matakin ba. Daga nan za a gane 'yan Shi'a 'yan oda ne. In na ce 'yan oda, su ne waɗanda kawai yadda kaga ɗan firamare in aka ce mishi PPP, shi ma sai ce hure. Kawai ɗan oda ne, oda ake bashi. Ma'ana abin da ake nufi shine yaushe kawai za a lankaya maka abu. Ji abin da Annabi yake cewa babu musiba mafi girma a duniya irin mutuwar manzon Allah. Wai ranar mutuwar Sayyidina Husaini sai a ɗauka wannan ita ce ranar da tafi kowace bala'i a duniya. Don haka kowa sai jinin shi ya zuba, a kama 'yan tsaki a ta tsungulinsu, a kama kare a dakai, a ce kowa sai ya ji jikin shi, yau fa Husaini ya rasu. To kenan mutuwar jikan tafi mutuwar ɗan kenan, ko tafi mutuwar kakan kenan? Kuma kafin manzon Allah ya rasu ya san Husaini kashe shi za a yi, ya sani, domin Allah ya nuna mishi duk waɗannan fitintunu za ku zo ku ji su, nassin hadisin manzon Allah, ya san za su faru. Amma menene mafita? Babu mafita. Manzon Allah ya ce ina ganin fitina tana sauka cikin gidajen ku kamar yadda ruwan sama ke sauka. Ruwan saman ya sauka yana shiga gidan sarki ko bai shiga? Yana shiga gidan talaka. Ka yi cefane ko baka yi cefane ba, sai ya shiga. Ka rufe kwano ko baka rufe ba, sai ya shiga. Fitintunun da suka zo sai da suka shafi kowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ishara zuwa ga wannan. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wata mata ta zo ta ce, ya manzon Allah, ni na yi mafarki fa gabana ya faɗi, wani abu na ga ya fito daga ɗakinka ya shiga ɗakin Fatima ya shigo ɗakina. Manzon Allah ya ce ki kwantar da hankalinki, Fatima za ta haifi ɗa ne, ke za ki yaye ɗan ki renon shi, haihuwar Husaini ce. Wata rana ko manzon Allah na zaune sai ga yana hawaye. Lafiya? Sai ya ce ƙasa ce ga ta nan, mala'ika Jibril ya kwaso min a inda za a danna jika na Husaini a yanka. Duk waɗannan fitintunin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san da su, amma manzon Allah ya fashe da kuka ya ta birgima, ya ce to ai ta cin zalun yan tsaki da 'ya'yan agwagi. Waɗannan abubuwan muna gaya muku kuna ga kamar almara ne, ku saurari Shi'a ku ga abubuwa ne muke faɗi a hankali mutane su fahimta. Lokacin da a Cikaji nake wa'azi wajen shekara 19 da ta wuce, ina cewa 'yan Shi'a na cewa duk ranar Tasu'a da Ashura a sanya baƙaƙen kaya a fito ana zanga-zanga. Sai suka je suna wa'azi lokacin a masallacin ɗariƙa suna cewa kaji Albani yana sharri, a ina ake haka? Yanzu ta faru ko bata faru ba? Muka zo karatun Bukhari a wannan lokaci na ce 'yan Shi'a ba sa wanke kafa a alwala, sai aka ce sharri yake, ga 'yan Shi'a na wanke kafa. Lokacin da Shi'a ta zo fa shikenan sai gashi nan. Saboda haka mataki ne abin. Daga cikin matakan shine wannan rana ta Ashura har 'yan tsaki da jarirai sai a ce sai an muntsuni kowa sai jikin shi ya gaya mishi yau fa Husaini ya rasu.
Saboda yau ranar masifa ce. Dan shi akwai shegen al'umma. Ina fata an gane. Allah ya kiyaye. Malam ya ce, falam yusab al'alam منذ خلق الله الخليقة بمصيبة أعظم من مصيبة موت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ba a taɓa jarabtar duniya da wata musiba mai girma ba tun da Allah ya halicci halittu da masifa irin masifar mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu masifar da ta kai wannan girma. Fa hadhihi Fatima bintun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ga Fatima yar annabin da kanshi sallallahu alaihi wasallam. Lamma mata sallallahu alaihi wasallama qalat, yayin da manzon Allah ya rasu cewa ta, ya abta, wayyo baba. Ajaba rabban da'a, ya amsa kiran ubangijin shi. Ya abta, wayyo babana. Fi jannatil firdausi ma'awa, makomar shi tana aljannar firdausi. Ya abta, wayyo baba. Ila Jibrila nan'a, yanzu kuma in Jibril ya zo sai mai mishi jaje, mai mishi jimami, mu gaya mishi ka rasu. Shine sai mai na'ayi, mu gaya wa Jibril rasuwarka tunda ka rasu. Wannan hadisi sahihi ne, al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin Kitabul Maghazi, babu maradin Nabi sallallahu alaihi wasallama wa wafatihi, babin da ke bayani akan rashin lafiyar manzon Allah da kuma rasuwar shi, hadisi na 4462, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Malam ya ce, wa hadha Anas ibn Malik, ga kuma Anas dan Malik wanda yake babban hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya kulu, shi ko cewa yake, lamma kana al-yawm alladhi dakhala fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Madina, ranar da manzon Allah ya shiga Madina, adaa minha kullu shay'in, a wannan rana sai da manzon Allah ya haskaka komai, sai da muka ga hasken komai, yawo muke komai yayi annuri, manzon Allah ya shigo. Falamma kana al-yawm alladhi mata fihi, yayin da ranar da manzon Allah ya rasu cikin shi ta zo, azlama minha kullu shay'in, komai kuma sai duhu, komai muka kalla kawai sai muga yana da duhu. Wa ma nafadna an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam al-aidi, ba mu kakkaɓe hannayenmu daga ƙura ta ƙasar da muka rufe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Wa inna lafi dafnihi, kai muna cikin halin rufe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, hatta ankarna qulubana, har sai da muka fara musun zukatanmu, wato muka ga cewa ba ma cikin hayyacinmu. A cikin riwayar Nasa'i, wadda ainihin za mu zo mu ji ishara akan ta nan, gashi wannan Tirmidhi ya fitar da ita. Anas ya ce sai da muka rinka ganin cewa kamar hankalinmu ya tabu. Ranar da manzon Allah ya rasu, suka ce sai suka rinka ganin kamar suna maye, kamar suna cikin tabuwa hankali. Ma'ana sai da suka rinka yin wasu abubuwa suna musun anya suna cikin hankalinsu kuwa. Wannan hadisi al-Imam Tirmidhi ya ruwaito shi, gashi nan a cikin Kitabul Manaqib, wato littafin da ke magana akan darajoji daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, babu fadlin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, babin falalar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, lamba hadisi ta 3618, da kuma littafin Sunan Ibn Majah, Kitabul Janaiz, babu wafatin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, babu rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, hadisi na 1631. Jama'a, kun ji abin da Anas ya ce. Wa hadha Abu Bakr yaqulu li Umar ba'da wafatin Nabi sallallahu alaihi wa sallama. Shi ko Abubakar gashi bayan da manzon Allah ya rasu sai ya ce wa Umar, in talaq bina ila Ummi Ayman, mu tafi wurin Ummu Ayman, wata dattijuwa ce mutuniyar kirki cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nazuruha kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yazuruha, kamar yadda manzon Allah yake ziyarata, mu je mu ziyarce ta, mu je mu gaishe ta. Kun ji jama'a, sahabbai sun riƙe amanar manzon Allah. Falamman tahaina ilaiha, yayin da muka kai gare ta, bakat, sai ta fashe da kuka. Faƙala laha, Abubakar da Umar suka ce da ita, ma yubkiki, me yasa ki kuka? Ma inda Allahi khairul li rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ai abin da ke wurin Allah shine alheri ga manzon shi. Ma'ana manzon Allah da ya tafi wurin Allah, ai tafiya ita tafi alheri. Kina kukan manzon Allah ya rasu ne? Ai kuma alheri ya tafi. Faqalat, sai ta ce, ma abki Allah akuna a'lamu anna ma inda Allah khairul li rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ina kukan ban san cewa abin da Allah ya ajiye wa manzon Allah a wurin shi ya fi alheri ba ne, ba wannan ne ba, ba rashin sanin wannan ba ne, na san haka. Walakin abki, ina kuka ne, annal wahaya qad inqata'a min as-sama, Wahayi ya yanke daga sama, mun daina samun saƙon Allah. Ma'ana an samu rashin sadarwa tsakaninmu da Allah kenan. Allah ya gama saukar da saƙo. Fahayyajat huma alal buka, wannan sai ya zaburar da Abubakar da Umar, sai ya ingiza su zuwa ga kuka, su ma sai suka fashe da kuka. Faja'ala yabkiyani ma'aha, sai suka fashe da kuka tare da ita, tana kuka suna kuka. Jama'a kun ji wannan hadisi sahihi ne, al-Imamu Muslim ya ruwaito shi a cikin ainihin wato Kitabul Fada'il, Fada'il Sahaba, babu fadli Ummi Aiman, babin da ke bayanin falalar Ummu Aiman, hadisi na 2454. Allah maraukakin sarki ya taimake mu. Malam ya ce wa haka za, to haka fa kamar yadda ka ji, intaqalat hadhihi an-nasmatu at-tayyiba, wannan rai mai kanshi mai mutunci na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koma ila bari'iha, zuwa ga Allah wanda ya halicce shi. Wa baqiya dinullahi fil ardi, addinin Allah ya tabbata a cikin duniya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.